Ya Al-Mustapha, ya da.
Salamu alaikum ‘yan uwa musulmai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanku da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana mai kyau, Allah ya ƙara mana ƙaunar musulunci. Amin ya Allah. Sunana Abdul Mai Sabuwa. Wannan shiri da muka fara mai suna Tunatarwa. Shiri ne da insha Allah idan mutum ya tsaya ya saurara, ko yana bibiyar mu yana kallo, insha Allah za mu ƙaru baki ɗayan mu. Saboda a cikinmu akwai wayanda ba su san sunayen iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba su san kuma wane ƙasa ne aka haifi manzon Allah ba, kuma sannan a wane ƙasa manzon Allah Allah ya karɓi rayuwarsa. To amma insha Allah in dai har zaka tsaya ka saurara zaka sani insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana mai kyau. Annabi shi ma mutum ne amma daban yake da kowa. Tabbas babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, kuma bawan Allah ne, ɗan gatan Allah ne, kuma babu wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a halittu baki ɗaya. Shi ne shugaban halittu baki ɗaya. Sannan babu wanda ya kai shi haƙuri da juriya da sanin Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa har zuciya. Annabi manzan Allah sunansa Muhammad, sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Amina. An haifi Annabi ranar Litinin, Amul Fili, shekaran giwa. Annabi yana da ‘ya'ya guda bakwai: Ibrahim, Abdullahi, Alƙasim. Akwai kuma mata guda huɗu: Zainab, Ruƙayya, Ummi Kulsum da Fadima, shugaban matan aljanna. Allahu Akbar. An haifi Annabi a Makka, ya rasu a Madina, yana da shekara 63. Annabi ya yi shekara 50 a Makka, ya yi hijira zuwa Madina, ya yi shekara 13, sannan Allah ya karɓi ransa. Annabi ya fara annabta yana da shekara 40. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allah ka ƙara Annabi daraja, fiyayyen halittu, shugaban halittu. Allah ƙara mana ƙaunan Annabi da ƙaunan musulunci. Annabi ya isar da saƙon Ubangiji zuwa ga kowa.
Ya Al-Mustapha, ya da Rasulillahi manzo Annabi.